Tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ake gabatar da shi a wannan babban masallacin Juma'a na Kano da ke cikin garin Kaduna. A yau muna 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da shekara ta 2026, watan 3, watan Maris, 5 ga watan 3, wanda ne wannan baki shi ne Abu Abbas bin Sayyid Yakub Bashir Bishir Bauchi, wanda ne mana fassara cikin harshen Hausa shi ne Sayyid Yakub Bishir Bauchi kamar da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا، قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. Cewa Ashabul Kahfi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sun zauna shekara 309, kamar yadda muka faɗa a karatun baya na jiya, lissafin Januwari shekara 300, lissafin Muharram 309. Sai ce, kul, ka gaya musu ya Rasulallah, Allah da ya fi kowa sanin iya tsawon da suka yi, wanda shi ne fadarabna ala azanin fil kafi sinina adatan, shi ya buga waɗannan shekaru akan kunnuwansu, wato ya rubuta musu bacci na shekara 309, shi ke magana, shi kuma shi ya fi kowa sanin malabi su iya tsawon zaman da suka yi. Lahu da yake a bayan sun yi ta jayayya, kam labistum, qalu labisna yawman aw ba'da yawm. To ga Allah da ya fi kowa sani ya faɗi iya tsawon zaman su. Lahu ghaibus samawati wal ard. Ba kawai zama Ashabul Kahfi a cikin kogo tsawon lokacin Allah ya sani ba, gaibun sammai da ƙasai duka nasa ne. A wurin Allah ba abin da ake kira gaibu, komai sananne ne a waje yake. A wurin bayi ne ake kiran kaza ya zama gaibu, ya ɓuya, domin algaibu ma gaba anka, ma gaba an basarika, ko ma gaba an ilmika. Abin da ya ɓuya daga ganinka ko ya ɓuya daga iliminka shine gaibu a wurinka. Shi kuma Allah babu gaibu wurinsa, komai sananne ne. Lahu shine yake da gaibun sammai da ƙasai gaba ɗaya. Absir bihi wa asmi, mamakin jin Allah, mamakin ganinsa. Wato ba wani mai ji da ya kai Allah ji, ba mai gani da ya kai Allah gani, ba mai ji da ya kai Allah ji. In fact, abin da yasa ya sa mana ji da gani, saboda ran da duk ya ce mana Allah na ganin mu, inda bai sa mana gani a idon mu ba, ba mu san ma me ganin ba, balantana mu san wai Allah ya gani. In ya ce Allah na jin mu, ba mu taɓa ji da kunnuwan mu ba, ba mu san me ji ba, balantana mu san cewa wai eh Allah na jin mu. To sai zama concept ne, wato ma'ani ne da Allah yake so Ya sanar da bayansa, saboda duk ran da aka ce Allah na gani ka, ko baka je makaranta ba ka san me gani. Duk ran da aka ce Allah na ji, dan kai ma kana gani. Duk ran da aka ce Allah na jinka, to ka san me ji dan kai ma kana ji. Amfani a bamu ji da ganin baki dan mu san me ma'anan ji, me ma'anan gani. Malamu min duni min wali, Ashabul Kahfi ba su da wani majibincin lamari face Allah, kuma dukkan bayi ma ba su da wani wanda zai jibinci lamari face shi subhanahu wataala. Wala yushriku fi hukmi ahada, shi kuma Allah bai haɗa tarayya da kowa cikin hukuncinsa. Abinda ya hukunta, wa tabbat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Abinda duk Allah ya rubuta ya hukunta dole ya faru, wani ba zai kawo nasa gudunmawa cikin abin da Allah ya hukunta a cikin kaunu ba.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, واتل ما أوحي إليك، كبيع أبن أكا مكا وحي من كتاب ربك، لكتاب Ubangijinka na Alƙur'ani, la mubaddila li kalimatihi, babu abin da zai canza wato kalmomin Allah yadda ya saukar da su, ba wani abin da zai canja su ba na wata'ala. La mubaddila li kalimati. Wannan umarni da Allah ya faɗa na biyar tilawar Qur'ani, wato ba a nan kawai ba ne, wurare da dama ya ce masa utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ya sallai ka biya abin da aka maka wahayi na alqur'ani, ka tsaye da sallah. Yana faɗa cikin suratul Naml: inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atluwa al-qur'an. An wahayi iyaka umarnin da aka mu in bauta ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba ko wannan gari na Makka, rabba hazil baldati alladhi harramaha, wanda ya haramta garin, kuma komai ma nasa ne. A Makka shine mai gari, amma ba Makka kawai ya mallaka ba, komai, walahu kullu shay. Kuma an umarce ni in zama cikin wanda suka sallama wa Allah, wa an atlu alquran, kuma na yi tilawan alqur'ani ya riƙa biyawa. To ya zo wurare da dama inda aka ce ya Rasulullah ya riƙa biyawa, kuma yakan yi. Ya zo cikin kitabut tahajjud cikin Sahih Bukhari, a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abdullahi da Abbas ya ce bittu inda khalati Maimuna, wataran na kwana a ɗakin innata sai da Maimuna bintul Harith, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ranan Annabi na ɗakin ta alaihi salatu wassalam. Ina bacci da dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi, sai akwai jakar ruwa a rataye a ɗakin, sai ya saukar da ita, da yake suka yi jaka ta fata wacce ake zuba ruwa a ciki. Da ya saukar da ita sai ya je alwala alaihi salatu wassalam, ya yi alwala. Ni ma da na ga haka sai na tashi na je na yi alwala. Da na zo sai na tsaya ta hagunsa, sai ya sa hannunsa mai girma sai ya kamo kunne na. Yana lokacin shi yana ƙaramin yaro, duk lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya rasu da wuce shekara 14 ba. Zuwa sai ya ce sai ya dawo da ni ta dama. Da ya dawo da ni ta dama, bayan ya gama Fatiha tiriyan tiriyan ina jin karatu, sai ya buɗe Bakara, karatu a hankali yana tattalawa a sallar dare. Ya ce sai na ce watakila in yayi aya 100 zai ruku. Aka wuce aya 100 ban ji ya yi ruku. Na ce watakila ya kai aya 200 zai ruku. Aya 200 alaihi salatu wasalam bai ruku ba. Ni ko ina tsaye ina ji. In nattawa ma ta je ta yi alwala, ta zo ta tsaya a bayan mu, a daidai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya kai ƙarshen sura, nace wataƙila in ya kai ƙarshen Bakara zai ruku.
Da ya kai ƙarshen Bakara bai ruku'u ba, sai ya buɗe suratul Nisa'i, ba Ali Imran ba, a'a, Nisa'i. Bayan ya gama da Bakara mai aya 285 ko 86 in a ƙira'ar Asim al-Kufi ne, da ya gama sai ya buɗe Nisa'i mai aya 175. Bayan ya kammala ta, alaihi salatu wassalam, sai ya buɗe Ali Imran mai aya 200. Sai da ya kammala Ali Imran sannan ya ruku a raka'a ɗaya ba. Kaga izu 10 kake nema da kusan rabin izu, sannan ya ruku. Kuma da ya raka'a ta biyu, ita ɗin ma haka yayi tsawon karatu. To shi yasa yakan tsaya a sallar dare yana tilawa, alaihi salatu wassalam, haddasa ta kafafuwansa su kumbura har sai an farsa masa da ruwan zafi. Kuma dare na gobe shi ma ya sake tsayawa, alaihi salatu wassalam. Watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Kuma duk inda yake yakan biya Qur'ani, ko a Makka ko wajen wa'azi, zaka ji arnan Makka sun fi kowa shaida annabi na tilawan Qur'ani ko yaushe. Zaka ji sun ce: wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Kar ku saurari Muhammadu in yana biya Qur'ani, ku kama ihu da holo yadda ma ba shi ma ba zai ji me yake biya ba. To kaga ya nuna annabi ya bi umarnin Allah wajen tilawan Qur'ani. Mu kuma al'umman sai yana gaya mana, musamman mahaddata, yana ce mana: ta'ahadul qur'ana fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibil fi uqliha. Ku aramomi, ku dage da yawan tilawan Qur'ani, mahaddata, saboda haddan Qur'ani in ba a bibiya ana tilawa ya fi zautaccen raƙumi shi alƙur'ani ƙwacewa, saurin ƙwacewa daga ƙirjin mahaddaci fiye da zautaccen raƙumi daga akala da aka ɗaure shi. Wa zuma wuya ilayka min kitabi rabbika, ka biya abinda aka maka wahayi daga littafin Ubangijinka, la mubaddila li kalimati wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan, la mubaddila li kalimati. Ba mai canja kalmomin Allah sai in shi ya ga dama yayi nuska. Ma nansak min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Ba wata ayar da za mu soke ko mu sa a manta ta mu yi nuskarta face mun kawo wacce ta fita ko irinta. Yana ce a surar baya, suratul Nari: wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Qul nazzalahu ar-ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. La mubaddila li kalimati, ba mu iya canja ayin Allah, eh, shi ya ga dama. Amma in shine wa iza baddalna ayatan makana ayatin, in mun canja wata aya muka yi nuskarta muka kawo wata maimakonta, to Allah ya fi kowa sanin abin da yake saukarwa, shi ya fi kowa sanin hukuncin hikimar da yasa ya nuskar aya ya kawo wata. Sai kafirai sai su ce maka ai ka kirkiro Qur'ani, inna ma anta muftar, wato kage kai wa Allah na alqur'anin nan, saboda bal aksaru la ya'lamun, yawanci su ba sani ba. Ka gaya musu cewa qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Jibril alayhi salam, wanda ake kira ruhul qudus, shi ya saukar da alqur'anin nan da gaskiya dan ya ƙarfafa zukatan mu'minai kuma su samu shiriya kuma su zama suna ya zama albishir ga musulmai. La mubaddalu kalimati walan tajida min dunihi multahada. Ba za ka taɓa samun wani mafaka koma bayar Allah ba, ko ba za ka taɓa samun wani mafaka koma bayan bin umarninsa na biya tilawan Qur'ani ne.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه Wa kana amruhu furta. Wazkur rabbaka ya wasbir nafsaka ya rasulullah. Wannan ayar ta sauko ne lokacin da manya-manyan arnan Makka suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka gaya masa. A in a Makka ne, malaman da suka ce madaniya ce, a Madina ta sauka, sun ce ta sauka kan mu'allafatu qulubuhum ne, wato su Aqra ibn Habis, su Uyayna ibn Hisnin al-Fazari, waɗanda suka zo suna ganin su shugabannin ƙabilunsu ne, suka zo suka ce, Ya Muhammadu, muna so mu zauna mu saurari karatunka, mu saurari wa'azinka, mu saurari Qur'anin da kake biyawa, tunda watul ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila kalimati. Mu saurari wannan tilawan Qur'ani da kake yi, amma muna da matsala ɗaya, in ji su. Me matsalan? Suka ce waɗannan miskinan gaban naka, su Salmanul Farisi, su Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, su Bilal ibn Rabah, su Khabbab ibn Arati, talakawan muhajiran nan waɗanda suke yawo cikin kayayyaki na fatan tumaki suna hamami, mu ba za mu iya jerawa da su, muna da kuɗi, muna da wadata, sannan kuma muna cikin yanayi na ƙamshi da kaya mai tsafta, ba za mu iya jera kafaɗu da su ba. In har kana so mu saurare ka, ka ware mana ajinmu, rananmu daban, ranan talakawa daban. Ka ji fa, tun da Ƙur'ani fara sauka, manya suka ce a ware musu ajinsu daban da na talakawa, a ware musu ranan da zo saurari Ƙur'ani daban, ran da talakawa kuma su saurara. Kuma wannan ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara, tun zamanin Annabi Nuhu haka kafiran suka ce masa cewa anuminu laka wattaba'aka al-arzalu, qala wa ma ilmi bima kanu ya'malu, in hisabu illa ala rabbi la tashurun, wa ma ana biqaridil mu'minin, in ana illa nadhirun mubin. Cewa a'a, yanzu so kake mu bika bayan ga matalauta kaskantattun hadimanmu su suke su ne mabiyanka, mu zo mu jera da su kenan? Ai ba zai yi ba, sai dai in zaka kore su. Annabi Nuhu ya ce musu, wa ma ana bi qaribul mu'minin, ba zan kore, wa ma ana bi qaribul ladzina amanu, innahum mulaqu rabbihim, walakinni arakum qauman tajhaluna, wa ya qaumi man yansuruni min Allahi in tarattuhum, afala tadhakkarun. Yanzu in na kuskura na kore su kan, in Allah ya zo kama ni, waye a cikin ku zai iya kamun gudunmawa ya kamun ɗauki? Ai ba ta taso ba, zan iya koran mu'minai ba. To shine su ma arnan Makka, in a Makka ne, dan ya faru a Makka, ayat cikin Suratul An'am, wala tadrul ladina yad'una rabban bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, da wannan na cikin Suratul Kahfi. Su ma waɗannan manyan Madina, manyan ƙabilu, su Uyayna Hisnin, su Aqra ibn Habis da sauransu, suka nemi a kori wayannan miskinai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ware musu lokacin su daban, lokacin kuma su talakawan daban. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka faɗi hakan, sai ya auna cewa yanzu in dai an musu hakan za su musulunta su kuɓuta daga faɗawa jahannama. A matsayinsa na annabin rahama yana shirye da duk abin da zai kwato su daga wuta, matuƙan ba Allah ne ya hana abin ba, yana shirye ya musu don ya tabbatar ba su faɗa jahannama. To wannan tunani da yake cewa ƙoƙarin kwato su a wutan, sai wannan aya ta sauka tace sam wasbir nafsaka ma'al ladzina, ko wala tadril ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan kar ka yadda ka musu yadda suke so, ka yi haƙuri ka zauna a tare da waɗannan waɗanda suke zaune ba su da aiki sai zikirin Allah safe da yamma, waɗannan miskinan talakawan sahabban naka, alladina yad'una rabban, masu kiran ubangijin suna bauta masa suna zikiri, bil gadati da safe, wal ashi da yamma, yuriduna wajha, ba sa buƙatan komai sai neman zatin Allah. Zatin Allah kawai suka nufa da wannan ibada. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasa bayi kashi huɗu. A bayi akwai waɗanda muradinsu a wurin Allah Ya ba su duniya zalla, ba sa bukatan komai sai ita. Ya faɗe shi a Bakara: faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A cikin mutane akwai wanda yake roƙon Allah, Allah kaman duniya zalla, wato ko yayi addu'ar a fili ko a ga halayensa baya motsi da kawaici sai kan neman duniya, bai taɓa wani motsi ko wani kawaici na lahira ba. To duniyar kawai ya sa a gaba, ko duk abin da ake tsoro in an yi ba za a samu lahira ba, matukan za a samu duniya ya shirya ya aikata, ko da tsafi ne, ko da shan jini, ko wani abu mai kama da haka. To wannan rabbana atina fid dunya kenan wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Irin wannan ba yi da rabo a lahira, duniyar kawai ya nema. Ita din ma in Allah ya zo bashi, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madura. Wanda yake son duniya, to za mu gaggautar da ita ga wanda muka ga dama, kuma gwargwadon yawan da muka ga dama. Ba duk mai so ne ma za mu bashi, sai wanda muka zaɓa mu baya. Nan ma iya abin da muka ga dama bashi, ba abin da shi yake so ba. A ƙarshe kuma jahannama tana jiransa, zai shige ta yana abin zargi, yana abin kaskantarwa, mazmuman madhura. To wannan kenan, wayannan ba su da rabo a lahira. Sama da su akwai bayin Allah da sun san daɗin duniya, sun san daɗin lahira, da haka duka biyu suke roƙon Allah. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Ubangiji, ka ba mu jin daɗi a duniya, ka ba mu jin daɗi a lahira, ka kiyaye mu azaban wuta. To waɗannan sai Allah ya ce musu ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Wayannan suna da rabo gwargwadon yadda suka tashi suka nemi duniya, Allah zai ba su. Gwargwadon yadda suka nemi lahira, Allah zai ba su. Karka ce kana son duniya ka naɗe hannu baka tashi ka je ka nema ba, dole ka je ka yi noma ko ka yi nema ka samu. Idan kuma lahira kake so, karka ce kana son lahira baka tashi kai aikin lahira ba, kawai da baka kake jiran lahira ta samu. A'a, ita ma sai ka mata aiki. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. To saboda waɗannan akwai waɗanda sun gane daɗin duniya da daɗin lahira, amma sun gano akwai abin da ya fi aljanna daɗi, shine yardan Allah. Sun ji Alƙur'ani da Allah yi wa aljanna kirari ya gama sai ya ce wa ridwanun min Allah akbar. Aljanna ta fi yadda aljanna ta fi duniya daɗi, haka yardan Allah ta fi aljanna daɗi. Bayan ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Duniya kenan. Sai ce a unabbiukum bi khairin min zalikum, ay min ad-dunya. Sai ce lil ladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun qatu. Sai ce wa ridwanun min Allah. A cikin Tauba da ya gama aljanna kiya sai ce wa ridwanun min Allah akbar, yardan Allah ya fi aljanna da. To waɗannan sai suka sa idan su kan neman yardan Allah nan maimakon neman duniya ko lahira kaɗai. A'a, sai su ma ya faɗe su a Bakara ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutane akwai wanda in ta ba ya sai da ransa ma in dai zai samu yardan Allah, to ya shirya yayi saboda ya samu. Kuma wannan an taɓa samu cikin bayin Allah, wata rana wani bawan Allah, wani ya zo ya tambaye shi yana neman kuɗi ya bashi. Ya tambaye shi wannan wali na Allah, bayi da su a lokacin, ya ce masa babu. Ya ce a ni dai ka bani. To da ya matsa sai ya ce to abinda za a yi, tun da ka matsa ni ko ban da shi, gani nan ka ɗauke ni ka je ka shafa mun toka a fiska, ka sa mun kaya irin na bayi, ka kai ni kasuwan bayi ka saya, sai ka yi biyan buƙata ka. Shi ko sai ya ɗauke shi ya tafi da shi, ya shafa masa tokan ya kai shi kasuwan bayi, aka samu wani ya saya. Da ya saya, da ya kawo shi gida sai ce ka sani aiki. Sai shi da kansa ya ga masa gingirin haka, dama ya saye shi ne ya ga akwai alaman wilaya tare da shi. Ka sa ni aiki mana, ka sayi ba ka sai ce a'a, wallahi ba na saye ka dan in sa ka aiki bane, na saye ka ne saboda na ga wannan bai dace da kai ba. Sai ya yantar da shi. To kuma a hakan, to kaga wannan ya sai da ransa saboda ya samu yardan Allah, yana ganin inda zai faranta wani ko da ransa zai iya sayarwa ya samu yardan Allah.
Shikenan, sama da wannan masu neman yardan Allah su sai Allah ya ce musu wallahu ra'ufun bil ibad, Allah yana jin kan masu neman yardansa. Sama da su sai kuma masu neman zatin Allah. Su waɗannan ba yardan kawai suke nema ba, a'a, in dai Allah ya ce a yi, ko ba zai biya da aljanna ba, ko ba zai maka barazanan wuta ba, ko da ma ba zai yarda da kai ba, ai ya wajaba ka yi ko ba lada ko ba samun komai. Yanzu akwai wani wanda yake da dabbarsa take masa biyayya don ta samu yardarsa? Misali, kana da kare ko kana da doki, kana jin yana ma biyayya ne saboda abincin da kake bashi? Yana ma biyayya ne don ka yarda da shi? Kana sa shi aiki? A'a, yana yi ne don kai ne mai shi, duk abin da kake so kai zai ma. To yau sai ya zama biyayyar da kare ke wa mai gidansa mu mutane ba ma iya wa Allah. Tunda sai an yi ta mana albishirori da aljanna, an yi ta firgita mu da wuta, an kwaɗaitar da mu sannan mu tashi mai aiki mai kyau. Tabbas wannan yana da kyau, za mu samu, amma akwai bayin Allah da sun wuce nan a wurin Allah. Misali, wanda duk yake yi don duniyar ma Allah bai, a shi ma don bai nemi lahira ba ne Allah ya ga laifinsa. Wanda ya nemi duniya da lahira Allah ce zai bashi. Wanda yake don yardan Allah, Allah ce zai ji kansa ya bashi. Sai aka samu wani gwarzo, shi kuma ya ce, ya Ubangiji, akwai lokacin da baka yi duniya ba, barantana ya roƙe ka. Akwai lokacin da baka yi lahira ba, aljanna ba, barantana ka kwaɗaitar da ni ta har in bauta maka dan ka bani. Akwai lokacin da baka halicci jahannama ba, barantana ka tsorata ni da ita cewa in ban bauta ba za ka ƙona ni. Shin a lokacin kan ka cancanci bauta ko baka cancanta ba? Da Allah jama'a, ba lokaci? Akwai lokacin da Allah bai duniya ba ko babu? Akwai lokacin da bai lahira ba ko babu? Akwai lokacin da bai aljanna ba ko babu? Akwai lokacin da bai wuce ba ko babu? To a lokacin ya ce zo ka bauta mu, ka duba dama baka ga aljanna ba, ka duba hagu baka ga wuta ba, ka duba ƙasa ba ga duniya ba, sai ka ce a nawa? Haka ne? To wai a lokacin bai cancanci bauta ba? Ka san bambancin mutumin da ke zaune da kai dan abin hannunka da mai zaune da kai dan daban, kayansa daban. Ka samu mutane guda biyu suna aiki a ƙarƙashin ka, wannan yana ma dan ka masa alƙawarin ga abin da zaka biya shi, dan ka masa alƙawarin ba za ka gasa shi a wuta ba. Wani kuma yana ma kawai don soyayyarka. Don Allah, waye wali a ciki? Ashe walittaka gaskiya ne. Ai abin da wali ya fi ordinary musulmi da shi shine tun yana yi don tsoron wuta, tun yana yi don kwaɗayin aljanna, har ya zama ya fara jin kunyan Allah. Ya ce yanzu Allah, akwai lokacin da baka yi wutan nan ba ba, akwai lokacin da baka yi aljannan nan ba, kuma a lokacin ma yin wuta da aljanna bai mai da kai Allah fiye da kafin wuta da aljanna ba. An kiyaye wannan? Ƙera su, halittarsu bai mai da kai kafi da kan ka yi su ba, kana nan a Allah ka ba abin da ya ƙaro ka. To wai a lokacin ma ka cancanci bauta ko baka cancanta ba? Ka cancanta ya Allah. To ni kan bawa ni naka, in ka bani aljanna falalanka ne, na gode. In baka kona ni a wuta ba, rahamarka ce, na gode, ba cancanta ba. Amma ni bawanka ne mai bauta maka, da zan bauta ka sani a wuta ma adalci kai. To wannan shi ne yake bauta wa Allah don Allah ba don kayan Allah. Wannan shi ne miftahul wilayati, shi ne mabuɗin walittaka. Kuma musulunci ya samu ya yaye ɗalibai da yawa a makarantansa da suka kai wannan makami a fili aka gani tun zamanin tabi'ai. A maza an samu, a mata an samu. An samu a matan wacce ta fi shahara ita ce Rabi'atul Adawiyya, a tana cewa walaitaka hulwun wal hayatu mariratun Tana cewa walaitaka hulun wal hayatu mariratun. Tana cewa a ƙarshen bai ta wa kullu ladhi fawqa turabi turabu. Tana cewa ya Ubangiji, ina ma a ce tsakanina da kai yayi daɗi, rayuwa gaba ɗaya ke ɗaci. Wa baini wa bainal alamin kharabu, ya zama tsakanina da kai, walaita allazi baini wa bainaka amir, walaita wa baini wa bainal alamin kharabu, ina ma a ce abin da yake tsakanina da kai na tsakanin baiwa da Ubangiji ya zama a gine ke lafiya lau, abin da ke tsakanin dukkan wanda ba kai ba kuma ya zama a rubuje yake, ban da kowa sai kai. To waɗannan bayin Allah ne suka kai. Tana cewa uhibbuka hubbaini hubbul hawa wa hubbul li annaka ahlul lizaka. Tana cewa ya Ubangiji, ina maka soyayya iri biyu, wato ina son ka don son zuciya kawai, yadda mashayi ke son giya, yadda dan wiwi ke son wiwi, ka san ba lada ke nema ba, son zuciya ne zalla. Ni kuma yadda Allah ka jarrabi dan wiwi da son wiwi, haka ka jarrabe ni da soyayyanka. Ka san dan wiwi ba wai yana shan ta dare ba ne, yakan sha a ɓoye ma daga shi sai Allah, saboda ikhlasi, ya zama ba wai yayi dan jama'a su gani ba ne. Ana gane, ba wai yana ya burge wani ba ne, yakan sha a ɓoye daga shi sai Allah saboda ikhlasi, ba wai yana yi don riya jama'a su gani su tafa masa shi jarumi ne na shan wiwi. To yadda ka jarrabi dan wiwi da son wiwi, ya Ubangiji, haka ka jarrabe da son ka. Kaga ko ba yana yi dan abiya ba ne, dan wiwi na shan wiwi don abiya? A'a, shi ke sadaukarwa wa wiwin ma, ya sadaukar da hankalinsa da mutuncinsa da komai, maimakon a ce wai ya ƙaru. To haka ka jarrabe ni da son ka nima, ba son neman lada ba, yadda dan wiwi ba yana son wiwi dan lada ba ne, haka ka jarrabe ni da son ka, so na son zuciya ma, yadda masu sako ke son sako, haka ni ko na jarabtu da son ka. Hubbai hubbul hawa wa hubbun li annaka ahlul lizaka, da soyayyar da kuma ta shari'a wacce wato kai ahalin dukkan abin alheri ne, ka cancanta a soka, kai ka halicci bayi, ka musu arziki, ka musu komai. Kaga so biyu nake maka, ya Ubangiji. To wannan ana kaiwa wannan makami, ba ba a kaiwa ba, ana kaiwa. Mutum yakan gyara zuciyarsa, ya gyara tsakaninsa da Allah, har ya mai da Allah, Allah ni fa tsakanina da kai tun muna hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alim, tun Allah muna kasuwanci da kai, ina yi ka ce a duk ɗaya zaka ban 10, al asharatu bi ashari, al hasanatu bi ashari amsalha, hatta kai sab'a mi'atin, ya kai 700, har ya kai miliyan. Bi innal mu'mina la ya'malu bi amalin yuta biha alfai alfi hasanatin. Falamma qala zalika tala qawluhu ta'ala inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Manzala sallallahu alaihi wasallam, mu'min yakan yi aikin alkhairi ya kai wani makami da aiki ɗaya za a biya shi lada miliyan 2. Da ya faɗi haka sai ya karanta faɗin Allah cikin suratul nisa'i cewa Allah bai zalunta bai gwargwadon ƙwayar zarra, in aiki mai kyau ne zai ninninka ya ba da lada mai girma. To wannan kenan, har ya zama Allah ya Ubangiji, ni ka yanzu ba lissafi tsakanina da kai, ni bawanka ne, kai Ubangiji na ne, in ka ban lada ma falalanka ne, ba na cancanta ba, in ka tantar da ni aljanna ma rahamar ka ce, wallahi ban cancanta ba, amma bauta kuma kai ka cancanta. Yanzu dan Allah duk abubuwan da ke ma hidima a gida, wanne kake biya? Motarka ko mashin ɗinka ko keke, wanne ne kai wa alƙawarin lada? Akwai me tsakaninka da su da an tambaye ka mashin ɗina ne, mota na ne, babur ɗina ne, me ka kera a ciki? Sayowa ne a kasuwa. Ka ɗauka Allah ko sayo mu yayi fa ya kai a ce mun bauta masa ba lada, ko sayowa yi yadda ka cancanta akan mashin ɗinka da babur ɗinka misali, barantana ba siyo mu yayi ba, kera mu yayi, kuma a lissafin lada, a ladan nan dai falalarsa ce, shi ya ga dama zai bayar. Wannan wani taka sha'ani na alkunya tsakanin bawa da Allah. In dai kaga baka fara jin Allah, jin kunya Allah irin wannan lamari, to baka kai wali ba, dan kwadago kake, za ka yi alisa ladan ka baka. Amma in dai ka kai wannan, to ka kai makamin da tsakaninka da Allah kunya ake. To wanda ya ji kunyan Allah, Allah ma zai ji kunyansa. To in kaga Allah ya ji kunyan mutum, a ce albarkacinsa Allah bai yi kaza ba, ko albarkacin wani Allah ya ɗauki, to Allah na jin kunyansa ne.
Wannan annabi ya gaya mana akan Usmanu, hadisin sai da Aisha ko Allah ya kara mata yarda, tace muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce Abubakar na sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce ya shigo. Yana kishin gide fa, rigarsa doguwa ta dan yaye daga kafafuwarsa haka, amma yana kishin gida. Sai da Aisha tana gefe, sai ta ce ya shigo. Da ya shigo suka gama magana sai ya fita. Can sai aka ce ga Umar, ya ce a ce ya shigo. Da Umar ya shigo suka gama magana ya fita. Da aka ce ga Usman, sai ce a dakata. Sai ya tashi ya kintsa ya zauna alaihi salatu wassalam, ya warware rigar sosai, ya gyara zama, ya ce a ce ya shigo. Da suka gama ya fita, sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ma ra'aytuka tahayyata li Abi Bakr wala li Umara misla ma tahayyata li Usman. Ban ga ka shirya wa Abubakar da Umar da suna sallama kawai da ka shirya Usmanu ba. Sai ce, ya Aisha, inna Usman rajulun hayyun, walau azitu lahu lastahaya. Ya Aisha, ala astahi mimman tastahi min mala'ika? Yace ai Usman mutum ne mai kunya, da ya shigo ga gani a kishin gida kina gefe, ko na ce karso juya zai ji. Aisha, ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma ke jin kunyarsa ba? To wannan maganan walittaka kunya ne tsakanin bawa da Allah. Tunda bawa ya gano komai Allah ke yi, ya gano hatta masifu Allah ne ke kaddara su. To tunda shi ya gano, to Allah zai ji kunyansa. Wanda zai gani ga ba Allah ba ne ko Allah ya bar su ya dukan su da masifun. Amma wanda ya gano daga Allah ne, sai Allah ya fara jin kunyansa, tunda shi ma na jin kunyan Allah. To wannan kenan yuriduna wajha. Wannan su ne suka kai kwaloli, abin da suke nema wurin Allah shine wa anna ila rabbikal muntaha, zatin Allah suke nema. Da wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je same su a masallaci. Wayannan bayin Allah miskine suna zaune, ya zauna a tsakiyar su, ya ce na gode Allah da bai daure na ba, sai da ya nuna mun aiki na yayi kyau a al'umma ta, har akwai wanda ya ce in hada kai da su in zauna da su. Ku shaida ma'akumul mahaya wa ma'akumul mamat, rayuwata da mutuwata ina tare da ku. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatul hayatid dunya. Ya Rasulullah, kar ka ɗauke ganinka ga barin waɗannan mutane ka kalli waɗancan su Aqra ibn Habis, su wayen tun Hisnin na Madina kenan. In a Makka ne su wato Utbatun Rabi'a, su Shaybatun Rabi'a, su Walid, su Utbatun Abi Mu'ayth da sauran manyan kafirai, su Nadar ibn al-Haris, su Abu Jahli. Kar ka ɗauke kanka ga barin waɗannan talaka ka kalli waɗannan masu kwalliyan duniya. Wala tuɗi man akfalna qalbahu an zikrina. Ya Rasulullahi, kar ka bi wanda aghfalna qalbahu, muka gafartar da zukatansu. Nan suna da yawa sai aka kawo mufradi, saboda ana nuna koma wanne a cikin su haka lamarin yake. Wanda aghfalna qalbahu, muka gafartar da zuciyarsa. Duk wanda kaga ya bawa Allah baya, sai da Allah ya fara bashi baya tukuna. Kai ba kai sa Allah na son ka kawo Allah baya ba. Da kaga baka son zuwa wurinsa, shi ya fara kyamar ka, sai ya hankaɗa ka wani waje. Miskinan da kaga sun cika masallacin su yake so, su ya kira, su ne yake so ya zauna da su. Duk wanda kaga ya zauna da Allah, Allah ne so zama da shi. Wanda kaga bai jin daɗin zaman ya fita, Allah ne ya tsane shi, ya kore shi, bai son gare shi. Ba shi ya fita ba, koransa ake. Shi yasa nan wala tuɗi man aghfalna qalbahu, kar ka bi wanda muka gafartar da zuciyarsa an zikrina, ga barin ambatonmu. Da kaji baka son ambaton Allah, Allah ne bai son ambaton ka. Tunda in ka ambace shi zai ambace ka, shi ko bai son ambace ka, to ina mafita? Sai ya hana ka ambaton sa. Tunda in ka ambace shi, faskuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Wa in taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa in taqarraba ilayhi zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwalatan. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل الخير حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، Wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adani la uizanna wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an akzi nafsi abdi al-mu'min yakrahu al-maut wa ana akrahu sa'atahu. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni shi kadai, Allah ya ce to albishirin sa ni ma za a ambace shi daga ni sai ni. Wanda ya ambace cikin taro kamar yadda muke wazifa da zikirin juma'a, ni ma zan ambace cikin taron mala'iku. Wa in taqarraba ilayhi shibran, in bawa ne matso da ni gurgurdan taki ɗaya, ni ko taqarrabtu ilayhi zira'an, zan matso da shi gurgurdan zira'i kamu guda. Wa in taqarraba ilayhi zira'an, duk bawa na da ya matso da ni gurgurdan zira'i guda, zan matso da shi taqarrabtu ilayhi ba'an, gurgurdan gaba guda tsawon mutum. Wa yana ta niyam shi, in bawa na ya zo mu a tafe, a taitu har walatan, zan zo masa a guje. An san waɗannan duka ma'ana ake nufi. Ka yi aiki ɗaya baka lada 10, kaga ka zo masa a daidai haka, ya zo maka a kamu guda, lada 10 ko don 10 tafi ɗaya. Ka yi masa guda 10 ya baka guda 100, kaga ka zo masa a kamu guda, ya zo maka a tsawon mutum. Wa yana ta niyan shi, ka zo masa da guda 100 ya zo maka da 1000, kaga a taitu har walatan, kaga 1000 a guje take, 100 da take tafiya a hankali, ko ba haka? Tsakanin 100 da 1000 wanda tafi gudu? 1000. A taitu har walatan. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da nafila na alkhairi har in so shi. To in na so shi me mafita? In Allah ya so bawa, ka ji inda walittaka take fara. In na so shi, kuntu sam'ahu allazi sau, sai in zama jinsa ba zai ƙara ji ba sai da jina. Wa basar allazi yusir bi, in gaje ganinsa ba zai gani ba sai da ganina. Wa rijla wallati yamshi biha, in gaje kafarsa ba zai ƙara tafiya ba sai da irin tafiya ta wani Allah. In gaje hannunsa ba zai ƙara damƙa ba sai da irin damƙata. Idan Allah ce in ya kai wannan makami, wallahi duk abin da ya roƙa sai na bashi. To shi ne sai ka ji an ce wannan wali na da ismul azam. Ba wani suna ne fa na musamman ba, duk wani sunan Allah a azamu, ba sunan Allah a sagaru, duk sunan Allah babba ne. A'a, ya dogara da wani bakin aka kira sunan. Irin wannan bakin da Allah ya rantse da zatin sai ce wallahi wala in sa'alani la utiyanna, ga lamun kasami ga nuru tawkid al-mushaddada, na rantse da zatina wallahi in ya roƙa sai na bashi. Wala in sa'azani la duk abin da ya nemi tsari zan tsare shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya nuna su ashabban sa, ya nuna Sa'ad dan Abi Waqqas, ya ce Allahumma ajib da'watu Allahumma sallim rabita. In Sa'adu Allah ka karɓi addu'arsa, in ya harba Allah ka saita harbinsa. Daga nan Sa'adu in wani ya bata masa rai yana ɗaga hannu sai ga wanda ya bata masa rai ya juya a guje, ba zai jira ya addu'a ba sai ya mai da hannu, saboda an sa addu'arsa karɓaɓɓiya ne. Ya nuna Bara'u ɗan Malik ya ce tsakaninsa da Allah ba addu'a ba ne, rantsuwa ne. Cewa rubba zi imraini ash'asa akbara, yana cewa a wata riwaya marfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Sautari za ga mutum tsumma biya mallaka daga na daurawa sai na yafa, yayi kura yayi Dauda, amma wallahi in ya ce Allah sai kayi kaza, ba fa addu'a ba rantsuwa, Allah sai kayi kaza, to Allah sai yayi. Shi yasa da suka je yaƙin Farisa, kafiran sun zo kan giwaye suna ta kashe sahabbai. Ka san daga ran da aka ce abun hawanka ya firgita abun hawana, ba ma sai mun kara ba, na tsorata. Dan daga doki ya ga giwa sai ya juya. To arnan Farisa suka zo kan giwaye, dawakan sahabbai suna ganin giwaye sai su firgita. Aka rasa ya zai, suna ta kashe mutane, suna jefo wata wuta, in ta samu hannun mutum sai ta ɗaye sai kashi. Sahabbai suka juya sai ga Bara'u, ba kai ne annabi ya gaya mana ce kai tsakaninka da Allah rantsuwa ba ne? Za ka bari ana ta kashe mu? Aqsim ala rabbik, rantse wa Ubangijinka. Ba su ce roƙe shi ba, rantse mar, ka rantse mar. Suka ce, ya ce haka kuke so? Suka ce, ya ce to Allah ba mu ka faɗin su, Allah ba mu, ni kuma in ji shi ya ce Allah yau ina so in kwana wajen annabinka. Kuma hakan aka kankace mene sawafihi Salmanu wa gadara Hurmuzun Wa qad mazzaqu a'lamahu wal kata'ib. An yi kace-kace da sojojin Farisa, an shiga garin har an gama da su, sai ya zama shi kuma ya yi shahada bero. To wannan shine wala tu'i man akfalna qalbahu an zikrina. Karka duk wanda ya daina zikiri to ya zama gafi. Da haka shi ba a so mutum ya daina zikiri a zaune, a tafe, a he abin hawa, kana keke na kana mashin, kana jiran fasinja su cika, kana ƙofar shago kan a zo kanka layi, kai ta hailala a zuciyanka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Karka zama haka. Kana kuna ko da Allah ya jarabe ka da kallon ƙwallo ne, kana ka je kallo, to lokacin da ake nan kai ta zikiri a zuciyanka, kai ta ambaton Allah, ka gani nawa zaka samu kafin a kammala. Kai ta tasbihi, kana hailala, kana salatin annabi. Kar ka yadda bakin ka ya tsaya haka. Kana motan fasinja, kana motan kanka, kana zikiri, karatun Qur'ani, qul wallahu kafa uku in kai daidai yake da saukan Qur'ani. Wata ba hawawu, ya bi son zuciyansa, wa kana amruhu furudan. Wannan bawa wanda Allah ya gafalar gabanin zikirinsa, lamarinsa ya riga ya wuce iyaka a lalacewa, ko kuma ya yi kusuri a inda ya kamata a kai shi. Akwai ifrat, wuce iyaka a lalacewa, tafrid, gazawa wajen kaiwa inda ake neman bawa.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا. وقل يا رسول الله, ka gaya musu, ka gaya waɗannan masu a musu ajinsu na masu kuɗi daban, na talakawa daban, ka gaya musu wannan amsa da kuka ji cewa an ce in zauna da su, wannan Qur'ani da aka ce in biya muku, wannan musulunci da zo ku da shi shine alhaqqu min rabbikum, gaskiya ne daga wurin ubangijinku. Faman sha, wanda ya ga dama, falyumin, ya imani, wa man sha, wanda ya ga dama, falyakfur, ya kafirce. Wannan aya take daɗa ƙarfafa cewa wannan ayoyi a Makka suka sauka, ba a Madina ba, saboda a Madina ba a ce musu faman sha falyumin wa man sha falyakfur. Zaka yi an ce wato nuskar bi ayati saifi. Duk wani aya irin wannan sai ka ji an ce ai ayar jihadi ta mata nuska, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Nan ba zaɓi aka bayar wai kowa ya zaɓi imani ko kafirci ba, a jan kunne ne. In ya kafircen ya jira me ya sakamakon kafirta, yadda ayoyin gaba za su faɗi. In ya imani ya jira ladan imani, ya gani yadda ayoyin gaba za su yi bayani. Inna a'tadna, mun tanada wa lizalimin, ay alkafirina, wa man shafa ne furdin kenan, domin wal kafiruna humuz zalimun. Inna a'tadna lizzalimina naran, mun tanada wa kafirai azzalumai wutan wata irin wuta ta jahannam.
أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. A'a, jahannama, ai jahannama ko a fili take, innaha sa'at mustaqarran wa muqama, ko a zahiri take, ko ba katanga, barantana wutan jahannama na ahata bihim suradiquha, katangu sun kewaye ta ta ko ta ina, yadda ka san duk wani fursuna da ka sani jahannama ya fi shi zama fursuna. Katangu ne suka kewaye ta ta ko ta wani kusurwa kewaye take, kuma katangun na wuta na jahannama su ba, shimfiɗu na wuta, gine-gine na wuta, katangu na wuta, komai na wuta. Wa in yastagisu, in zafin wuta yayi zafi, kishi ya dame su, sai su nemi a ba su ruwan sha, kishi ya ishe su, yugasu, sai a ba su ruwan wani iri, yugasu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Za a ba su wani irin ruwa ne mai ban tsoro, kamar narkakkiyar dalma ko narkakkiyar wato tagulla, narkakkiya wacce take gata nan tana tashi, yadda ka san a narka ƙarfe ko a narka tagulla ko kuma tafashashen ruwa, a ba su a ce wannan shine abin sha, saboda ya faɗi tagulla, ya faɗi narkakkiyar tagulla, narkakkiyar dalma, ya faɗi tafashashen ruwa, Ya faɗi ma ruwan sirkaniki a cikin suratul Ibrahim, yana cewa min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid. To yana iya zama ma'un sadidin ne muni, yana iya zama ruwa na narkakkiyar tagulla ko azur ko dalma, yana iya zama kuma tafashashen ruwa, wasu kuma an hamiman faqatla am'ahu a suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa in an kawo musu ruwan yashwil wujuh, ruwan soya fiska, ka sai musu zai sha ruwa ai haka zai go, to soya fiska yake a nan nassin Qur'ani. Da dan sallallahu alaihi zo fassarawa cikin hadisi cewa yayi idan kafiri ya ɗau ruwan zai kai fiska, naman kansa ne zai faɗo cikin kwanon ruwan saboda tafasa gaba ɗaya naman kanshi ba, naman da yake lulluɓe da ka haka zai zukunyo ya faɗo saboda zafin ruwan ka je kai baki, kuma a tilasta shi sai ya sha. Jama'a ba kyau, wannan gaskiya ne fa, ma kana hadisan yuftara, ba kagaggen labari ba ne, da gaske zai faru. Wannan shi ke jiran mu a lahira. Shi yasa in an biya wannan ayoyin sai ka ji sahabi in ya ji ya ce shi ina ma Allah bai halicce shi ba. Ka ji Umar na kuka, ya laita umma Umar lam talid Umara, me ma ya kai uwar Umar ta haife shi, da ma ba ta haife shi ba da yake. To wannan yashul wuju yana kona fiska. A cikin suratu Muhammad kuma ya ce wasu uma'an hamiman, za a tilasta su tafashashin ruwa faqatta am'an, wanda zai kekketa uwar hanji. A suratul Safat ya ce inna yana cewa fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun, shajaratu zaqum kenan ko, inna lahu alaiha la shawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. Bayan sun ci bishan zaqum, sannan za a ba su tafashashin ruwa mai zafi da za su sha, wani a musu damu su fito su sha a wajen wuta, uzu billahi. Sannan sun gama inna marji'ahum la ila jahannam, maido su kuma cikin jahannam. To wannan bisa sharab, haƙiƙa abin sha yayi muni, wa sa'at murtafaqan, lallai makoma ya zama jahannama ne da irin wannan abin shan da wannan katangu na wuta a cikin a riƙa koniya, makoma yayi muni. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Yadda na aljanna a gaba zai ce hasunat murtafaqa, wannan kuma sa'at murtafaqa. A cikin suratul Furqan zai ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Da ya bari jahannam ta yi muni a matsayin masauki, a matsayin wurin zama. Da a gaba in ya faɗi aljanna sai ce hasunat mustaqarran wa muqama. Yadda jahannama sa'at mustaqarran wa muqaman, aljanna kuma hasunat mustaqarran wa muqama. Yadda ne ya ce wa sa'at murtafaqan, a gaba zai ce hasun, in ya faɗi aljanna sai ce hasunat murtafaqa. Innal ladzina amanu, mu wuce wurin wutan nan.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To an ji hukuncin faman sha'a falyakfur ko saura faman sha'a falyumin, shi kuma wanda imani ne sakamakon sa? Innal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, da aka ba da zaɓi wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce, to mai kafircewan ga nasa sakamakon an faɗa jahannama da tafashashen ruwa. In ya nemi ruwa za a bashi, amma kuma ruwan sai naman kansa ya faɗo cikin kwanon ruwan, ya bar ƙwarangwal ɗin kan, kuma a sake mai da kan dan ya ci gaba da shan azaba. Kullama najjajudun bazan judan gaira da yanzu azab. To dan aljanna wanda imani fa inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Allah ya za mu ta tozartar da ladan wato wanda imani ya kyautata aiki ba za mu tozartar da ladansa ba, zai samu ladansa a lahira. Shikenan. Allah ya mana gabara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu. Ha? Akwai tambaya? To bismillah. Allah zana.
Assalamu alaikum. Ce mishi wada bayan ya sallama ya yi gaisuwa ya ce Allah ya ƙara mazuwa shewa albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Ya ce yana tambaya ne, ya ji wani malami ya ce Hidir ko Halliru ba wali ba ne, annabi ne.
Waye?
Halliru.
Hidir na zamanin Annabi Musa, saboda ba Allah ba zai turo annabi wajen waliyi ba, saboda haka ba waliyi ba ne.
Allah Ne wai Allah ne ya gaya masa ba zai tura annabi wurin wali ba?
Tambaya shi yake.
A ina suka yi haka?
Allahu akbar.
A ina suka yi haka da Allah? A ina suka yi haka da Allah? Allah ba zai tura annabi wurin wali ba. Ya zai Allah na magana da Musa, kuma sannan ya ce Musa, to yanzu ba za mu yi magana, bari in turo maka wani annabi zuwa gare ka. Musa fa annabi ne zuwa bani Isra'ila, kuma shi ma na da nashi annabi zuwa gare shi kanshi. Yayi maka daidai wannan? Musa fa da ɗan annabi ne, kai ka taɓa ni an turo wa annabi sabon annabi zuwa gare shi? Ai ba a turo wa annabawa annabi, sai dai a turo wa annabawa Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne aka ce za a tura wa annabawa. In ka an tura annabi wani, to ko mala'ika ne ko wali, amma ba za a tura masa annabi. Yana annabi ko a tura masa annabi? Ai magana ce ta ilimi, ba magana ce ta jahilci ba, magana ce ta ilimi. Abdan min ibadina ya ce ataina rahmatan min indina. Kuma in ya ce mana Khadiru annabi ne, ina al'ummarsa? Wajen wa aka tura shi? Ko Musa ne al'ummar shi? Musa ya gama shiryar da bani Isra'ila, sai kuma a tura masa annabi ya zo ya shiryar da shi. Za mu zo lokacin, za mu zo karatun mu gani in wali ne in annabi. Ana ganewa yan uwa? So wannan kenan, bai wa Allah. Sannan akwai tambayan da dan uwa ya mun ran nan, ban san yadda aka ɗauke ta ba. Ya ce ya ji wani malami ya ce wai waɗanda ba musulmai suna shiga aljanna. Ba, a'a, ba ana nufin wai mutum ya kafirce musulunci ya je aljanna ba, zai taɓa yiwa ya je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasmu bi ahadun yahudiyan kana aw nasraniyan walam yu'min bi illa adkhalahu Allahu an-nar, aw kama qala ma hadha ma'ana. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba wani bai hude ko ba nasari ya ji Allah ya aiko ni ya ki karɓa sai ya shiga wuta. Amma idan aka ce ahlul fatrati ne, bai ji labari ko ma a wannan zamanin ne, shi bai taɓa jin labarin musulunci ba. Ya tambaya me musulunci, sai aka nuna masa hoton masu kai hari, masu bamamai, masu kashe mutane, aka ce wannan shine musulunci. Jama'a, shine?
Ba shi ba ne.
Ashe har yanzu sako bai iso ba.
Sosai.
Ko ya iso?
Bai iso ba.
Bai iso ba. Ai musulunci ya zo ya yaki wannan abun ne ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne shi.
Da Allah, mai addini musulunci wani addini ne wanda kawai shi abin da yake koyarwa, jama'a su tashi bamamai su kashe mutane sai su tafi aljanna. Sai ce a shi bai son wannan. Musulunci ma bai son wannan, ko nan su?
Baya so a ƙaramin kallon.
Da haka wannan har yau sako bai zo wurin shi ba. Ko a ina yake, ko a Turai, ko a ina, matukan bai samu saƙon a yadda saƙon yake ba, sako bai zo ba.
Allahu akbar.
In ya tambaya waye annabi musulunci, ko wai aka ce addini ne mai kwadaitar da kisa, sai ce shi ya tsani addinin, to tabbas addinin gaskiyan bai zo ba da Allah zai masa adalci insha Allah. Ma'ana Allah zai masa rahama zan ce, tunda adalci Allah abin tsoro ne. Allah zai masa rahama matukan bai samu sako daidai ba. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamu da Allah ya saka sharin mu da alheri, Allah ya ji kanmu sai maza da wata da albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya bukatun da ga musu annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauka musu da musulunci, Allah ya kare kafirci, albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye mu, ya yaye dukkan masifun da muke ciki na tsaro da wanda musulmin duniya suke ciki, Allah ya yaye albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bismillah, Allah ya ƙara mu mu she karama.
Amin. Amin. Fatiha da Salatul Fati.
Sai idan sa san dan da dalil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillah.